5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke saurare akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan yammaci. A cikin labaran za a ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta buƙaci ƙwace lasisin kamfanonin MTN da DSTV saboda cin zarafin 'yan ƙasar a Afirka ta Kudu. Gwamnatin Burkina Faso ta sanar da rusa ɗaruruwan ƙungiyoyi masu zaman kansu a cikin ƙasar. Iran ta ce tana nazari kan sabon tayin tsagaita wuta da Amurka ta gabatar mata yayin da Trump ke ƙara barazanar farmakarta. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. 'Yan majalisar dattawan Najeriya sun tafka zazzafar muhawara tare da kira ga gwamnatin ƙasar ta ɗauki kwakwaran mataki kan cin zarafin 'yan Najeriya da ake yi a Afirka ta Kudu, ciki har da buƙatar ƙwace lasisin kamfanonin MTN da kuma DSTV. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Edo ta Arewa Adams Oshiomhole ya yi wannan kira na ƙwace lasisin babbar kamfanin sadarwar Afirka ta Kudu MTN da kuma MultiChoice da ke watsa shirye-shiryen talabijin kuma mallaka su ga 'yan Najeriya.
Bari mu ciza ta yadda su ne za su roƙe mu, kuma ina kira ga abokan aikina da cewa ya kamata mu haɗa da waɗannan buƙatu guda biyu, wato janye lasisin MTN da kuma DSTV. Akwai 'yan Najeriya da za su iya tafiyar da waɗannan kamfanoni kuma za su bayar da guraben ayyukan yi ga waɗanda za a dawo da su gida daga Afirka ta Kudu.
Najeriya dai na ɗaya daga cikin manyan kasuwanni ga MTN da DSTV. Ɗaukar irin wannan mataki zai girgiza Pretoria da sauran masu zuba jari a kamfanonin. To sai dai ga masu sharhi irin su Farfesa Mansur Idris na gargaɗi kan ɗaukar irin wannan matakai masu tsauri wanda ka iya haifar da mummunar sakamako a fannin tattalin arziki.
A gani na hakan ma ba zai iya yiwuwa ba ga Najeriya, domin idan ka ce za ka yi nationalizing kamfani ka ƙwace, to kai za ka iya tafiyar da naka kamfanonin gwamnati duk ba su lalace ba. Ina Nitel, ina Mtel da suka yi wanda shine kamar irin su MTN din ma.
Majalisar Dattawan Najeriya ta ce za ta aike wata tawagar 'yan majalisar ƙasar zuwa Afirka ta Kudun a wani ɓangare na ƙoƙarin samun maslahar diflomasiyya game da hare-hare da kashe 'yan Najeriya da masu tsananin kyamar baƙi ke yi a ƙasar da ke kudancin Afirka.
To an gaida Ahmad Abba. Mahukuntan matatar Dangote a Najeriya sun fitar da sanarwa a shafukansu na sada zumunta inda suka ce farashin litar mai na nan yadda yake, sabanin wasu rahotanni da ke cewa kamfanin ya ƙara farashin man fetur da naira 75. Dama dai rahoton ƙara farashin ya zo da mutane da mamaki kasancewar farashin man ya ɗan sauka a kasuwar duniya yau Laraba sakamakon fatan da ake na samun cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a rikicin Gabas ta Tsakiya. Al'ummar jihar Kano na ci gaba da bayyana fargaba kan yadda ake ƙara samun rikicin faɗan daba da ke haifar da asarar rayuka da ɗimbin dukiyoyi. Ko a jiya Talata mutane biyar ake zargin sun rasa rayukansu, wanda uku mazauna unguwar Ɗan Dagwani da ke ƙaramar hukumar Gwale. Wakiliyarmu daga Kano Aisha Shehu Kabara ta haɗa mana rahoto.
A watannin baya hukumomin tsaro a jihar sun ta faɗi tashi wajen ganin sun kawo ƙarshen rikicin har ma da ƙwacen waya, sai dai a yanzu lamuran sun dawo da ƙarfin su. Malama Maryam kanwar mahaifiyar Nura da tun yaye yake wajenta ta bayyana mana yadda lamarin ya riske ta.
Kawai sai shigo min aka yi aka ce min wai mama an kashe Nura, an kashe Nura. Ni ce wani Nura? Aka ce min Nura. Ni ba abin da zan iya cewa sai dai Allah i bi mana haƙƙinmu, Allah i saka mana. Gwamnati in kin ba haƙƙi kin ba, in baki ba wallahi ba mu yafe ba.
Alhaji Abba Usman Dandago guda daga cikin mahaifin waɗanda aka kashe ya magantu.
Muna kira da hukuma da gwamnati ta san wannan abubuwan da ke faruwa kuma ta san za ta daƙile abin nan. To amma kuma gwamnati ba shine a gabanta ba. Abin da ke gabanta kawai da ita da 'ya'yanta su ne kawai a gabansu. Amma 'ya'yan al'umma ba a gaban su yake.
Malam Junaidu Ibrahim Malamin Nura ya shaida mana halayyarsa.
Yana da karrama mutane, in an haɗu ana gaisuwa haba haba, illa iyaka dai wannan abu ne wanda ya zo na kaddara, kowa da irin kaddararsa, wannan ita ce kaddararsa.
Comrade Aminu Muhammad mai sharhi kan al'amuran siyasa kuwa cewa ya yi.
Mutane za su ɗauko hula da riguna, za su taho ta da makami a fili kuma suna signifying, suna nuna da cewa su 'yan ɓangaren wane ne ko ɓangaren wane. Wannan al'amari gaskiyar magana al'amari ne da ba shi da al'amari ne da yake kamar koma baya ne ga ita kanta siyasar jihar Kano da addininmu da kuma al'adunmu.
Mun yi ƙoƙarin ji ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, sai dai hakan mu bai cimma ruwa ba. Aisha Shehu Kabara, Kano, RFI Hausa.
Kimanin 'yan bindiga 15 a kan babura ne suka farwa wasu ƙauyuka biyu a jihar Katsinan Najeriya, ciki har da kasuwar Jikamshi, inda suka kashe akalla mutane 24 tare da yin awon gaba da kayan abinci da kadarorin mutane da darajar su ta kai miliyoyin naira. Rahotanni sun nuna cewa harin ramuwar gayya ne bayan da jami'an tsaro suka daƙile wani harin farko da wasu 'yan bindiga ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Fulani suka yi ƙoƙarin kaiwa. Alhaji Sadiku, wani mazaunin garin Jikamshi ne, ya mana ƙarin bayanin yadda al'amarin ya faru.
To, da farko dai wayannan mutane dai ana zazzaɓi kimanin wajen ran Litinin, da yake Litinin ɗin rana ce ta da kasuwar garin take ci. Sun shigo kimanin ƙarfe kusan 5 haka, suna shigowa farko akan babura suka Kusan goyon mutum uku uku.
Haka.
To suna shigowa ne nan wurin suka kama wannan harbe harben mutane, akalla sun kashe mutum 11 nan take.
Daga lokacin da abin ya faru, jami'an tsaro sun kawo muku ɗauki?
Lokacin da suka zo, wannan harin ba shi ba ne ba na farko da suka fara kawa da ba a kai azumi da 21 sun taɓa yi mana wannan mama suka shigo garin, lokacin ba kowa, ba jami'an tsaro, ana harbe harbe.
To su waɗannan masu ɗamara da aka kawo muku sojoji ne ko 'yan sanda?
A wannan NCO ne na wanda ke zaune.
Kamar 'yan sa kai kenan.
Yawa, to.
Yanzu wani hali ake ciki?
To yanzu dai tsakani da Allah har yanzu dai cikin garin Jikamshi ana zaune cikin ɗarɗar, saboda mutanen nan ke san dai mutane ne ba su kamar gaba. To labari da yana ta hitowa iri-iri, suna ana cewa sun ce za su zo su kaza, su kaza. To amma har yanzu dai jami'an tsaro na ta zuwa.
Tattaunawar Shamsiyya Haruna da Alhaji Sadiku daga garin Jikamshi. Daga Najeriya bari mu leƙa makwabciyar ta Burkina Faso, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ƙarƙashin jagorancin Kyaftin Ibrahim Traore ta ɗauki tsatsauran matakai na wato tsatsauran matakai na rusa ɗaruruwan ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma ƙungiyoyin sa kai. Shamsiyya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Rahotanni sun nuna cewa yawan ƙungiyoyin da aka kora ko aka dakatar ya kai kusan 205. Ƙungiyoyin da aka rusa sun hada da masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, kiwon lafiya, ilimi, haƙƙin mata, noma da kuma muhalli. Gwamnatin sojin ƙasar ta bayyana cewa ta ɗauki matakin ne bisa tsarin doka, inda take zargin wasu ƙungiyoyin da samun tallafi daga ƙasashen waje domin yin aikin leƙen asiri ko haɗin baki da 'yan ta'adda. Wannan mataki ya biyo bayan rushe dukkanin jam'iyyun siyasa da aka yi a watan Janairu da kuma umarnin da aka bayar a ƙarshen shekarar 2025 na cewa dukkanin ƙungiyoyin agaji su mayar da asusunsu na banki zuwa babban bankin gwamnati. Ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin su Amnesty International da Human Rights Watch sun soki wannan mataki, inda suka bayyana shi a matsayin ƙoƙarin murƙushe 'yancin faɗin albarkacin baki da na ƙungiyoyi a ƙasar.
To ƙungiyar 'yan jarida ta RSF ta fitar da bayanai kan makomar ɗan jaridar Burkina Faso Atiana Oulon da ake nema aka wato aka nema aka rasa kusan shekaru 2. Mahukuntan Burkina dai sun yi iƙirarin cewa an horar da shi ne kan ayyukan soji kuma an tura shi fagen daga tare da wasu dakarun ƙasar. To sai dai binciken RSF ya ce ana tsare da ɗan jaridar ne kuma yana cikin mummunan hali a wani gidan yarin sirri da ke babban birnin ƙasar Ouagadougou. Tsohon shugaban majalisar dokokin Kamaru Cavaye Jibril ya mutu kwanaki bayan tsige shi daga jagorancin majalisar da ya shafe tsawon shekaru yana yi. Jibril ya rasu ne a yau Laraba a birnin Yawundi, kuma yana daga cikin manyan jigajigai a siyasar shugaban ƙasar Paul Biya tun daga tushe. Tuna al'ummar Kamaru suka shiga alhinin rashin fitaccen ɗan siyasar, musamman ma masu muƙaman gwamnati. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Kotun ɗaukar ƙara a Faransa ta soke hukuncin wata kotu da ta soke tuhumar da ake wa tsohuwar uwargidan shugaban Rwanda Agathe Habyarimana na laifukan kisan ƙare dangi a lokacin yaƙin basasar ƙasar a shekarar 1994. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
A zaman da ta yi wannan Laraba, kotun ɗaukar ƙara ta Paris ta yanke hukuncin a ci gaba da shari'ar da ake wa tsohuwar mai ɗakin shugaban ƙasar Rwanda, uwar gida Agathe Habyarimana, bayan soke korar da kotun farko ta yi a shekarar bara. Mai ɗakin tsohon shugaban Rwanda ɗan asalin kabilar Hutu Juvenal Habyarimana na fuskantar tuhuma a Faransa tun a shekarar 2008 kan zarginta da hannu a kisan ƙare dangi da laifukan cin zarafin bil'adama. A cewar masu shigar da ƙara, tsohuwar uwar gidan shugaban ƙasar ta jagoranci wata ƙungiyar 'yan kabilar Hutu da ake kira Akazu. Ana zarginta da taka rawa sosai wajen tsarawa da aiwatar da kisan gillar da aka yi wa 'yan kabilar Tutsi a shekarar 1994. A watan Agustan shekarar 2025 wata kotu a Faransar ta yi watsi da tuhume-tuhume da ake wa Agathe Habyarimana. Alƙalan sun yanke hukuncin cewa babu isassun shaidu kan zargi da ake mata.
Akan kisan da ya yi sanadin mutuwar mutane sama da 800,000, akasari 'yan kabilar Tutsi.
A Uganda, shirye-shirye sun yi nisa na bikin rantsar da shugaban ƙasar Yoweri Museveni bayan lashe zaɓen ƙasar da aka gudanar a farkon shekarar nan. A ranar Talatar mako mai zuwa ne za a gudanar da bikin, wanda ake sa ran shugabannin ƙasashe akalla 35 za su halarta, kamar yadda gwamnatin ƙasar ta tabbatar. Bikin rantsuwar na mako mai zuwa zai buɗe sabon wa'adi na bakwai na shugabancin Museveni a matsayin shugaban ƙasar Uganda. Amurka na shirin ɗage takunkuman da ta kakaba wa Eritrea, a cewar wani kundin bayanan cikin gwamnati da Reuters ta gani, matakin da masana ke cewa na da alaka da yankin da ƙasar ta fito da ke maƙwabtaka da tekun Red Sea, wanda ke da matuƙar muhimmanci a harkar shige da ficen kayayyaki. A halin yanzu Washington ta ƙudiri aniyar ƙarfafa alakarta da Eritrea, wanda a cewar masana ke aiki wa makwabciyarta Habasha sako kan kada ta kuskura ta shiga yaƙi da haɗaɗɗiyar abokiyar faɗar tata. Yaƙin Iran da kuma rufe mashigin Hormuz ya fito da irin mahimmancin mayar da hankali kan tekun na Red Sea da ke zama cibiyar hada-hadar kasuwanci tsakanin yankin Mediterranean da kuma Asiya. Hukumomin Tunisia sun dakatar da aikin wasu fitattun ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasar, wanda a cewar mahukunta na wucin gadi ne. Cikin ƙungiyoyin da aka dakatar har da ƙungiyar nan mai zaman kanta ta Avocats Sans Frontières, 'yan kwanaki bayan ɗaukar makamancin wannan mataki kan wata ƙungiya ta daban. Cikin wata sanarwa, ƙungiyar ta yi Allah wadai da matakin, inda ta bayyana shi a matsayin taki 'yancin su da doka ta ba su damar gudanar da ayyuka, ko da yake bata bayyana dalilin da yasa aka ɗauki mataki a kanta ba. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Iran ta ce tana nazari kan sabon tayin yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka ta gabatar mata, yayin da shugaba Donald Trump ke barazanar kaddamar da hare-hare masu tsananin gaske akan Tehran idan ba a cimma yarjejeniyar ba, musamman kan batun buɗe mashigin ruwa na Hormuz. Shamsiyya Haruna ta dawo a wannan rahoto.
Shugaban na Amurka ya gargaɗi Iran cewa idan bata amince da yarjejeniyar da ƙasarsa ta gabatar ba, za a ƙaddamar da har-hare masu muni fiye da waɗanda aka gani a baya. Ya kuma yi barazanar cewa Amurka na iya ruguza dukkanin gadoji da tashoshin samar da lantarki na ƙasar. Babban abin da ya tayar da hankali shine rufe mashigin Hormuz da Iran ta yi, wanda ke da matuƙar muhimmanci wajen jigilar man fetur a duniya. Duk da wannan barazana, an bayar da rahoton cewa ɓangarorin biyu sun kusa cimma matsaya kan wani kunshin daftari na kawo ƙarshen yaƙin. Kuma Donald Trump ya dakatar da ayyukan soji na ɗan lokaci don ba da damar tattaunawa. A halin yanzu duniya dai ta zuba idanu don ganin ko za a sanya hannu kan wannan sabuwar yarjejeniya domin kaucewa barkewar babban yaƙin a Gabas ta Tsakiya.
Ministocin ƙasashen G7 na gudanar da taro a birnin Paris don tattaunawa game da ma'adanan ƙarƙashin ƙasa masu matuƙar mahimmanci da China ta mamaye. To sai dai barazanar Amurka na ƙara haraji kan motocin da ake samarwa a ƙasashe mambobin EU ya sanya shakku kan yiwuwar ƙarfafa haɗin kai a tsakanin su. Da lokacin da yake isa wurin taron, ministan kasuwanci na Faransa Nicolas Forissier ya ce ƙasar na son tattaunawa kan muhimman ma'adanan ta zama wato domin zama kan gaba, daidai lokacin da ministocin na G7 ke shirye-shiryen babban taron su a watan Yuni mai zuwa. Wasu jami'ai da ke halartar tattaunawar sun ce mafi yawan ƙasashen sun amince cewa ya kamata su rage dogaro da China, sai dai an gaza cimma matsaya kan yadda za a aiwatar da hakan. Mamallaki kuma wanda ya kirkiri kafar yada labaran CNN Ted Turner ya rasu yana da shekaru 87 bayan fama da rashin lafiya. Kafar CNN ce ta sanar da rasuwar shahararren ɗan kasuwar Amurkan a yau Laraba, wanda ta bayyana a matsayin tsayayyen shugaba mara tsoro wanda rashin sababbin gibi ne a gare su. Wani hatsarin mota tsakanin motar fasinja da babbar motar da mai ya yi sanadin rayukan mutane 14 baya ga wasu huɗu da suka ji raunuka a Indonesia. Hukumar kula da afkuwar bala'o'i ta ƙasar ta shaida kamfanin dillancin labaran AFP cewa 14 cikin fasinjojin motar da kuma wasu biyu da ke cikin babbar motar ne suka rasa rayukansu. Wasu rahotanni sun ce hatsarin ya faru ne bayan tayar guda cikin motocin ta fashe, inda sitiyari ya ƙwace wa direban motar, lamarin da ya haddasa tashin mummunar wuta, kasancewar tankar na ɗauke da man diesel ne makil a cikinta. Haɗura ba sabon abu ba ne a Indonesia, sakamakon yadda mafi yawan motoci da jiragen ƙasa da kuma na sama a ƙasar a lalace suke kuma ba sa samun kulawar da ta dace. Ukraine ta zargi Rasha da watsi da shirin yarjejeniyar tsagaita wuta da ta gabatar mata bayan Moscow ta kaddamar da mummunan hare-haren ƙasa da na sama da suka ƙunshi na jirage marasa Matuƙa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce Rasha ce ba ta son a zauna lafiya. Wannan na zuwa ne bayan shirin tsagaita wuta da Vladimir Putin ya gabatar wa Ukraine, wanda Kyiv ta yi duba a kai tare da gabatar da irin nata sharaɗin, kuma kawo yanzu Moscow bata ce mata uffan a kai ba. Ƙarfe 5 da mintuna 15.